Assalamu alaikum warahmatullah. Kira ne wannan na urgence ga hukumar CNSP. Kira ne na urgence ga Premier Minister, kira ne na urgence ga Minister de l'Intérieur. Ku saurara ku da kanku da farko abin da yake faruwa tsakanin makiyaya da manoma a wajejen Tano. Saurari daga kansu, wannan abu ne da su ne suka faɗi, 'yan region ne suka aiko mana wannan audio. Ku saurara ku ji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tous pour le Niger. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, abinda muke gudu da ya fara faruwa. Abinda muke gudu ya fara faruwa. Wannan comment din Tanout ne, Region Zinder. Yau ɗin nan ne 12 ga watan 1 2025. A ranar Lahadi ɗin nan kenan. A yau ne tsakanin makiyaya da manoma aka yi ba ta kashi. Kuna ganin zuwa nan manoma ne jiki da kibiya. Shi ne muke kai kokenmu kullum kwanan nan duka, muna ta turo bidiyika da sauransu, muna so mahukunta su sa baki su duba wannan al'amarin. Ba kowa ba ne yana ji yana gani ya tsaya a zo a ci mai dukiya, ya bi dare ya bi rana, ya ji ƙishirwa ya ji yunwa, ya tsaya tukuru ya yi nomansa bai gama ba, yana ji yana gani a zo a ɗauke mai a cinye mai dukiya. To garin tare kayansu ne nan, kana duba ka duba ka gani yadda aka musu. Yanzu a taƙaice dai mutum biyu babu su. Akwai wani gari a ƙauyen Tanin ana ce mishi Amurzu. To mai garin da wani mutum ɗaya yau sun kwanta dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kai haske kabarinsu, Allah ya sa sun huta. Shugabanni ku tashi ku sa hannu a cikin al'amarin nan. Abin nan wannan fa farko ne, ba a san ƙarshen shi ba. Duk wanda aka kashe mishi dan uwa ku kuna ji kuna gani dai abubuwan da ke tafiya ba haƙura ba zai yi. Fulani ne suka kashe shi, Fulani ne suka kashe shi yau ɗin nan da ranar nan, yau Lahadi ɗin nan. Allah ya ba mu gurɓatattun shugabanni ne a kwamin ɗinmu na Tanit. Mayar ɗinmu da kumandan ɗinmu da sarkinmu duka gurɓatattu ne, da sanin su komai yake faruwa. Shi yasa muke so mai girma Abdurrahman Tchiani, dan Allah dan ma'aikin Allah, duk wanda ya ga wannan bidiyon, duk wanda ya ga wannan odiyon, dan Allah in har yana da daman da zai kai kukan nan wurinsa, ya taimaka ya kai masa wannan, a kai mana ɗauki. Saboda wannan farau ne, ba a san inda zai ƙare ba, abun farawa ne wannan.
Rikicin manoma da makiyaya abu ne cikin tarihin Nijar, kullum matsala ne da har yanzu an kasa magananta shekaru da yawa da suka wuce. Cikin wannan abun da ya faru na Tanut, daga bakin saurawan da suka yi rahoto suka ce lokacin ne da aka ce makiyaya su saki bisashensu su shigo cikin gonaki, lokacin ne datkin da aka zaɓa ita ce ta kawo matsala, tunda wanda suke yin noma, manoma ba su ƙara tattara amfanin gonansu ba, ba su ƙara tattara amfaninsu ba. Kenan in an sako dabbobi a cikin gonakinsu za su ci musu arzikinsu, za su ci musu abin da suka yi wata da watanni suna shifka, suna kula da abincinsu, kuma wannan shine arzikinsu. Decision ne aka ɗauka wanda ta kawo wannan cikas. Yanzu gashi nan har mutane biyu sun rasa ransu a kaɗan wai wanda mu muka sani. Hukumar Ali Lamine Zeine, hukumar CNSP, ku diba wannan magana. Minister na Interior, ku diba wannan magana. Ba abu ba ne na wasa, wannan abu ne da ya shafi rayukan mutane, abu ne da ya shafi arzikin mutane, abu ne wanda mun gani wasu shekaru da suka wuce an yi ƙoƙari a cimma wannan matsala ta manoma da makiyaya. To muna fata insha Allah hukumar CNSP za ku ƙara diba abubuwan, musamman ma yanzu nan da ke manoma suna nan suna tattara kayan su, wasu ta yi ba su ƙara kwashe kayan su ba. Kenan sakin dabbobi su shigo su ci abinci, su ci kara, su ci ciyawa, ta yi wani manomi zai ji kaman an ci mishi arzikin shi ne, kuma faɗa zai tashi. Mun san da cewa kuma kullum faɗan nan tsakanin manoma da makiyaya baya kawo alheri. Allah ya kare kasashenmu, Allah ya ba shugabanninmu hikiman tahiya da al'amari cikin lafiya, cikin adalci. Allah ya samu da.